Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Abin da tsohuwar matar Adam A. Zango ta aikata, wato Amina, ya jawo mata cece-kuce tare da Adam A. Zangon. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa suka fito suke zaginta, haka zalika kuma shi ma Adam A. Zango mutane da yawa suna mai maganganu akan abubuwan da suke faruwa. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, ka sani, wannan jaruma ta kasance tsohuwar matar Adam A. Zango, wacce ita ce ta haifa mai babban ɗansa wanda a yanzu haka yake ji da shi. Kuma haka zalika a yanzu haka ɗan nasu yana raye. Wani lokacin za ka ga jarumar tana bidiyo da shi, wanda wani bidiyo ma da ta yi a kwanakin baya ya jawo mata cece-kuce ganin yadda take rungumarsa. Amma dai duk da ɗanta ne, wasu da yawa sun bayyana cewa ya girma kuma bai kamata ta fito midiya ta ringa yin haka ba. To wannan lamari dai a yanzu haka sai dai mu ce Allah ya kawo mafita, domin za mu saka muku wani bidiyo na Adam A. Zango wanda yake magana a lokacin da wani al'amari ya faru a yanzu haka, wanda Gfresh ya fito ya bayyana bidiyon a shafinsa, wanda yana da kyau ka tsaya ka saurari wannan bidiyo ka ji abin da yake faruwa dangane da wannan lamari a halin yanzu, wanda muna fatan Allah ya sa wannan lamari kada ya ƙara shafar Adam A. Zango akan wannan abin da wannan jaruma ta aikata, tsohuwar matar tasa. Ku biyo mu a ƙarshen wannan bidiyo domin za mu kawo muku cikakken rahoton, ku saurara ku ji abin da yake faruwa a halin yanzu. Amma kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labari da ɗumi-ɗumin sa dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu dangane da abin da yake faruwa a masana'antar Kannywood na dakatar da wasu jarumai da aka yi a masana'antar Kannywood, Raba Gardama da kuma Amina, wato kuma Jamila ta cikin shirin fim ɗin Labarina. Idan za ka tuna, mai sauraro, wannan jaruma fa ta kasance tsohuwar matar Adam A. Zango, wanda mutane da yawa suna kallon ta a matsayin matarsa har yanzu. Sai dai kuma abin da ta aikata a yanzu haka ya jawo mata cece-kuce tare da mijin nata, wato kuma Adam A. Zango, wanda wasu da yawa maganar da suke suna ɗora laifin ga Adam A. Zango. Sai dai mai sauraro, a halin yanzu ga wannan bidiyo, ka tsaya ka saurara ka ji abin da yake faruwa a dangane da halin yanzu. Kuma ita ma jarumar an dakatar da ita akan aikata wannan al'amari da ta yi, domin kuwa abin da ya faru bai yi kyau ba, domin suna 'ya'yan musulmai bai kamata su ringa gurɓata tarbiyyar al'umma ba. A yanzu haka, mai sauraro, ga wannan bidiyo, ka saurara ka ji abin da ya faru a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka dai da har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakken bidiyon, ka saurara.
Kai, sorry legend, sorry legend.
Duk abin da yake faruwa a rayuwata, laifin 'yan Kannywood ne, saboda ba su min adalci ba.
Sorry. Kai. Wallahi haka suke.
Ladabi da biyayya, kyautatawa, kare mutunci na, kare mutunci na.
Wallahi haka Kai. Sorry legends.
Ba su taya ni ba.
Ha.
Duk abin da ex-wife ɗina take yi, ina ji, ku ba kwa ji, ina gani, ku ba kwa gani.
Wani lo
Daga kafa kawai na yi.
Wani lokacin yaronka ne ma wanda kake aike, don kun rabu da matarka, za ka ga yana nema ya mata hawan ƙawara, ita kuma sai kaga ta bi shi. Tunani na ma ya ƙare ga baki ɗaya, na ma rasa ma me ma zan ci akan wannan magana, saboda irin wannan abin yana da takaici, yana da ciwo, yana da takaici. Ni ma da wani da muke da ɗan beef da shi a Saudiya yake, ai da shi zai aure matata ni ma, kuma ba wai yana son matar tawa ba ne dan ya san yana son ta, dan matata ce kawai mun rabu shi ne zai sa lokacin da muka samu wannan matsalar shi yasa yake so ya aure ta, saboda ya maintaining wani beef ko wani wannan. Kun gane irin wannan abin? Ita kuma sai ta bi shi, ita kuma sai ta bi shi. Shi sa wani lokacin yanzu kaman yanda Aminu J Town yake, matar shi waye ma ya santa. Wani lokaci sa ɓoye matan ma yana da matuƙar muhimmanci. To amma ni in other perspective, ni abin da yasa na kawo matata media, saboda ina son matata ta zama babban mace, ina son matata ta wannan ta zama, ba wai ni ta taimake ni ba, ni matata da me za ta taimake ni, ta taimaki irin yan uwanta, ta zama babban mace, ita ma ta zama mutum sosai. Yau ni shi sa na kawo matata media. Amma ba a iya predicting din matar, ba a iya musu.
Ba iya musu in ba haka me haka? Kai, sorry legend, sorry legend.
Duk abin da yake faruwa a rayuwata, laifin 'yan Kannywood ne, saboda ba su min adalci ba.
Sorry. Kai. Wallahi haka suke.
Ladabi da biyayya, kyautatawa, kare mutunci na, kare mutunci na.
Wallahi haka suke. Kai. Sorry legends.
Ba su taya ni ba.
Ha.
Duk abin da ex-wife ɗina take yi, ina ji, ku ba kwa ji, ina gani, ku ba kwa gani.
Wani lo
Daga kafa kawai na yi.
Wani lokacin yaronka ne ma wanda kake aike, don kun rabu da matarka, za ka ga yana nema ya mata hawan ƙawara, ita kuma sai kaga ta bi shi. Tunani na ma ya ƙare ga baki ɗaya, na ma rasa ma me ma zan ci akan wannan magana, saboda irin wannan abin yana da takaici, yana da ciwo, yana da takaici. Ni ma da wani da muke da ɗan beef da shi a Saudiya yake, ai da shi zai aure matata ni ma, kuma ba wai yana son matar tawa ba ne dan ya san yana son ta, dan matata ce kawai mun rabu, shi ne zai sa lokacin da muka samu wannan matsalar, shi yasa yake so ya aure ta saboda ya maintaining wani beef ko wani wannan. Kun gane irin wannan abin? Ita kuma sai ta bi shi.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan bidiyo, na san cewa ka ji abin da G-Fresh ya bayyana. Haka zalika ka ji maganganun da Adam A. Zango ya fito yi a farkon wannan bidiyo, wanda mutane da yawa suna ganin cewa tabbas wasu da yawa bai kamata su ringa ɗora Adam A. Zango laifin rabuwa da mata ba. Wasu da yawa dama a yanzu haka shi suke ɗora laifin, ba sa bincike su tabbatar da abin da yake faruwa kafin su aiwatar da maganar tasa. Domin a yanzu haka mutane da yawa abin da suke bayyanawa shine laifin Adam A. Zango ne, domin duk wanda yake maganganu a shafukan sada zumunta za ka ga cewa ya bayyana cewa laifin Adam A. Zango ne, shi ne yake rabuwa da matan nasa, ba laifin matan nasa ba ne ba. Har ta kawo kai ta kawo ana bayyana cewa ana mai gori a kan cewa ya kasance mai auri saki don ya san yana da kuɗin yadda zai auri kowace mace. Haka ne yasa wasu da yawa suke ganin cewa tabbas a yanzu haka ya kamata a ce a daina yi wa Adam A. Zango wannan maganganu, domin samsam ba su dace ba, domin kuwa ya kamata a ringa bincike kafin a aiwatar da hukunci, kuma kafin a faɗi magana ya kamata a yanke hukunci, haka zalika kuma a yi bincike. Sakamakon yadda a yanzu haka wasu da yawa kawai faɗa suke, ba sa yin bincike su tabbatar da abin da yake faruwa. Duk da dai a yanzu haka mai sauraro, ko da dai ka san cewa su ma matan da laifinsu, to fa laifin duka biyun ne za a samu, da laifin Adam A. Zangon da kuma laifin matan, duka dai sai an samu laifin kowa a cikin waɗannan al'amarin da yake faruwa na rabuwar auren. Muna fata Allah ya tsare mana zuciyarmu, amin summa amin, daga aikata aikin da na sani, kuma Allah ya raba mu da sharrin duniya gaba ɗaya, amin summa amin. To mai sauraro, a halin yanzu mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan rahotanni a halin yanzu? Domin na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton nan. Ya dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.